إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan shiri namu Taskar Hadisai a wannan gidan TV mai albarka sun a Afirka TV. Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu fi duniya wal akhira. A cikin hadisai na mu'amala a yau muna tare da wani hadisi mai ban mamaki, abin da ya shafi bashi. Ko a ƙur'ani muka duba, ayar da tafi kowace tsawo ita ce ayar bashi. Ya ayyuhallazina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Da farkon fari mu dinga neman Allah ya tsare mu daga bashi, sannan kuma Allah mai girma ɗaukaka mu dinga neman tsari ya raba mu daga talauci, sannan kuma mu roƙi Allah mai girma ɗaukaka ya yalwata mana. To hadisin yana cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama matsalul ghaniyyi zulmun wa idza utbi'a ahadukum ala maliyin falyatba, muttafaqun alayh. Matsalul ghaniyyi ma'ana taurin bashin wanda yake da shi, zulmun, wannan zalunci ne. Musamman mu duba 'yan kasuwa, mutum zai karɓi kaya bashi kuma ya dawo da kuɗin sai ya zama aiki, ko kuma a talabta mutum bashi. Kaga duka wannan zalunci. Kuɗin gashi za a siyar mai da shi 5,000, to amma tun da bashi zai karɓa ba za su yadda su siyar mai 5,000 ba, sai a ce sai dai 10,000. Kaga daga gurin ma an karya shi ke. To shi kuma an bashi, shi kuma ya taurin bashi, yana da shi amma ba zai dawo ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matsalul ghaniyyi, taurin bashin mai shi. Kuma al'umma ana fama da wannan da yawa. Wani dai ka bashi bashi zai ce ya ci na Allah, mu haɗu a ƙiyama, fala haula wala quwwata illa billah. Kaga wannan bai san ƙiyaman ba ke. Matsalul ghaniyyi zulmun, taurin bashin wanda yake da shi. Kaga da ya ce ghani an fitar da faƙir ke. Kenan taurin bashin wanda ba shi da shi wannan ba zalunci ba ne. Bal ma in ba shi da shi, abinda Allah ya kwaɗaitar shi ne wa in kana zu usratin fa nadhiratun ila maisara, ka jinkirta mai har zuwa lokacin da zai samu. Wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kai ku bar mai ma bashin ka ce ka yafe shi yafi muka alkhairi, inda mun san falalan abin da yake cikin barin bashin. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zulmun, in kana da shi kai taurin bashi ka ƙi ka biya, ka yi zalunci. Da wannan idan mutum ya zama azzalimi kuma kaga ba a karɓan shaidan shi, ko an kai shi kotu ya bada shaida, sai alƙali ya bincike sai a yana da taurin bashi, to alƙali sai ya ja wannan hadisi matsalul ghaniyyi zulmun, taurin bashin wanda yake da shi zalunci ne. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito mana da wani solution, ya ce wa idza utbi'a ahadukum ala maliyin, idan kai kana bi na bashi, ni kuma ina bin Zaidu bashi, To kai kake bi na 5,000, ni kuma ina bin Zaidu 5,000 ko 10,000. To da ka zo guri na sai ce ka tafi gurin Zaidu ka karɓa, ina bin shi kuɗi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa falyatba, to lalle lalle ka tashi daga kaina ka tafi gurin Zaidu ka karɓi bashin ke. To kaga a gurin mun ba mu san irin wannan hadisai ba, zai zama ce to a ni na san Zaidu ne, Zaidu ne ya karɓi mun kuɗi, ni kawai za ka biya ni kuɗi na ka biya ni. A Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yake cewa a in an maka hawala ka je can ka karɓa, to shikenan ka je. To wannan hadisin lallai kaga ya solba mana matsalolin bashi. Da farko mu dinga jin tsoron Allah wajen biyan bashi. Sannan kuma har yanzu musamman ga bayin Allah da basu suka musu yawa, ka dinga addu'a Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwak. Allah mai girma ɗaukaka ya biya mana basu suka, ya datar da mu fi duniyar akhirah.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.